Liyuzhirahu ala ad-din kullihi. Wannan tana yi kuwa? Wa kafa billahi shahida. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila mil jazaa. Amma ba'du, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 18 ga watan Jumada al-Akhira, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan 1 shekara 2024, a wannan masallaci na Abu Ubaida, masallacin da ya fi shahara aka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin wannan littafi na al'alaƙatu bainat tashayyu'i wat tasawuf ardun wa naqadun, wanda wannan shine majalisi na ainihin wato biyar cikin wannan wato littafi. Kuma kamar yadda muke ba mutane haƙuri cewa za mu bugu mafi ƙaranci waɗanda muka san cewa suna halartar wannan karatun, adadinsu insha Allahu za su samu wannan littafi ɗin. Wa inna ma kai wanda ba halartar karatu yake ba, dan Allah kada ya ji labarin mun zo da littafi kuma ya bugo ya ce wai yana buƙatar sai an bashi. Dan Allah ya haƙuri, in dai ba zuwa ainihin wato kake yi ba. A duba shafi na 15, al-muqaddimatu, gabatarwa. Malam ya ce sababu ikhtiyari hadal mawdu, sababin da yasa na zaɓi wannan maudu'i, wa ahammiyatuhu, da kuma muhimmancin da wannan maudu'in yake da shi. Malam ya ce inna min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa, lalle yana daga cikin usul, asali na aqidar ahli sunnati wal jamaa, annahum yashhaduna li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ahli sunna suna shaida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qad ballaga risalata rabbih, cewa manzon Allah ya isar da saƙon Allah, kuma duk abin da Allah ya ce annabi ya isar duka ya isar, babu abin da annabi ya rage. Saɓanin wasu wanda sufaye suna ɗaya daga cikin masu da'awar cewa akwai abin da annabi bai bayyana ba, wanda shi Abdullahi Gwandu a cikin littafinsa wato na tafsiri ya ɗauki wannan matsalan ya yi raddinta, ya ce tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma, to ma ɗin siga ce ta umumi, tunda Allah ya ce annabi ya isar da duk abin da Allah yi masa wahayi ya ce ya isar, to manzon Allah ya isar da saƙon Allah, bai rage komai ba, sallallahu alaihi wa sallama. Har na Aisha take faɗa cewa idan da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana iya wato ɓoye wani abu ya ƙi faɗa na wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa, da babu abin da ya kamata a ce annabi ya ɓoye ya ƙi faɗa ma al'ummar shi kamar matsalar Zaidu bin Harisa, wanda mun san cewa ita wannan matsala ta Zaidu bin Harisa saboda matsala ce ta tabanni wanda Larabawa suka saba yi. Shi yasa a farkon Suratul Ahzab, tun kafin Allah subhanahu wata'ala ya shiga cikinta ya koro bayani a cikinta, Allah maɗaukakin sarki sai da ya faɗa cewa a walaysa alaikum junahun fima aqtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahima. Har Allah maɗaukakin sarki ya kawo maganan cewa wato kowa a kira shi da sunan babansa kafin wannan ayar ta ud'uhum li'aba'ihim huwa qasatu indallahi, kowa a kira shi da sunansa, da sunan wato mahaifinsa, shi yafi soyuwa a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wanda mun san cewa matsalar Zaidu bin Harisa, a kamar yadda muka sha bayani cewa shi Zaidu wato garin da yake zaune.
Aka yi yaƙi da sarkin wani gari tun kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai sarkin wani gari izo ya kawo farmaki, kamar yadda dai aka san suna rigingimu irin nasu na jahiliya. Ya fi ƙarfin garin, ya kama waɗanda zai iya kamawa a matsayin bayi. Daga cikin wanda ya kama a matsayin bayi ya zo garin Makka ya siyar da su akwai Zaidu. Sai ya zamanto ɗan uwan na Khadija shi ise Zaidu. Sai ya zo ya ɗauki Zaidu, sai ya bayar da shi kyauta zuwa ga Nana Khadija. Ana nan, ana nan, ana nan, sai alaƙa ta kasuwanci ta shiga tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Nana Khadija, wanda kowa ya sani a tarihi cewa wannan amanar da nagartar wanda ita ta janyo alaƙa kuma ta aure ta shiga tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Nana Khadija. Har muka ce akwai gyara. Abin da ya shahara a bakin mutane cewa Annabi ya auri Nana Khadija tana da shekara 40, shi yana da shekara 25. Muka ce wannan tarihi ba gaskiya ba ne. Abin da ya tabbata shine Annabi ya auri Nana Khadija tana da shekara 27, shi kuma yana da shekara 25. Saboda haka da shekara 2 ta girme shi. Saboda bincike ya nuna cewa dukkan 'ya'yan da Annabi ya haifa, in ba Ibrahimul Mu'azzam ba, shi kaɗai ne wanda Nana Khadija ba shi ta haifa ba, amma duk 'ya'yan manzon Allah Nana Khadija ce ta haife su. Saboda haka bincike hatta ta fuskar lafiya ya nuna ba zai yi ba mace ta shekara 40 kuma ta haifi 'ya'yan da Nana Khadija ta haifa. Saboda haka wannan maganar na cewa wai ya aure ta tana da shekara 40, wannan maganar ba gaskiya ba ne, bai tabbata ba. To ana nan, kamar yadda aka sani cewa ana hurɗa ta kasuwanci har Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a matsayin ɗan saƙo. Shi yasa zaka ga idan an zo ana magana cewa wane ne wanda ifara ainihin wato musulunta a cikin sahabbai, a mata sai a ce maka na Khadija, a matasa sai a ce maka Ali bin Abi Talib, a dattijai sai a ce maka sai na Abubakar, a bayi sai a ce maka wa Zaidu bin Harisa, saboda alaƙarsa da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan ainihin wato lokacin. To ana cikin wannan yanayin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun da gidan Annabi ya taso ta fuskar waccan alaƙar da ya taso gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta fuskar waccan ainihin wato alaƙar, ana nan shikenan baban Zaidu ya buga sama ko ƙasa, ya nemi Zaidu, ya buga sama ko ƙasa bai gan shi ba, har ya haƙura. Yana zaune kawai sai wani mutum ije madda labari ya ce masa, na je garin Makka, ni ko na ga ɗanka fa a wani gida. Sai ta so ikwaso kuɗi masu yawa, ya zo ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, i ba shi labarin yadda aka yi Zaidu isalwanta. Sai ya ce ga dukiya ya taho da ita, abin da yake so Annabi ya taimake shi ya karɓi dukiyar don ya fanshi ɗansa da ita. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ka zo gidan da ba a karɓar fansa, idan ɗanka na so ibi ka. Lokacin da ya ƙoƙarin cewa yana so Zaidu ya tashi ya bi shi, sai Zaidu ice ma baban da ya haife shi, ya ce kai uba ne kaɗai, shi kuma Annabi uba ne da ƙari. Me yake nufi? Mu'amalar da Annabi zai maka, babu wani uba da zai iya maka wannan mu'amalar a duniya. Anas ɗan Maliku ya ce da ya zauna gidan manzan Allah imar hidima shekara 10, ya ce wallahi tun da yake a duniya bai taɓa ganin mutum mai kyawawan ɗabi'u ba kamar manzan Allah. Ya ce idan manzan Allah ya aike shi ya je yiwo masa abu, in ya ji shiru-shiru bai dawo ba, ya tun da yaro ne to ya san wasa ya tsaye, sai Annabi ya fito, kuma da ya zo zai gan shi tare da yara an taru ana wasa, sai manzan Allah kawai ya zagaye shi, ya je ya harkokinsa, ya dawo ya sake wuce shi. In ya zo kuma ba zai tambaye shi ba, ya aka yi ka tsaya, me ya faru, shi kenan.
Ya wuce, sallallahu alaihi wasallam. Kagan kai yanzu ne, musamman a rashin sa'a baka da aure, ka aike shi ka ce je ya siyo ma abinci, ya je ya ajiye kwanon ya shiga sabga yara, ka ji shiru shiru. A yana ganin ka gani. To wannan shine abin da ya faru. Don haka ana nan, ana nan, ana nan, sai Zaidu bin Harisa yanzu tunda asalinsa shi bawa ne, ‘yan tashi aka yi. Wannan dalilin isa a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe shi a matsayin ni'ima guda biyu, cewa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, ka tuna lokacin da kake faɗa akan wanda Allah subhanahu wa ta'ala yi masa ni'ima, wa an'amta alaihi, kai ma kai masa ni'ima. Wace ni'ima babba Allah subhanahu wa ta'ala yi wa Zaidu? Ita ce ni'ima ta shiga addinin Musulunci, ita ce ni'ima mafi girma. Wa an'amta alaihi, kai ma kai masa ni'ima. Wace ni'ima manzon Allah ya yi masa? Samun sa a matsayin bawa a yanta shi. Shi yasa zaka ji Qur'ani yana ce mana falaqata hamal aqaba. Me yasa ba za ku kusanci al aqaba ba? Wa ma adraka mal aqaba? Allah sai ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin, yanta bayi. Shi yasa manzon Allah ya ce idan kana da mahaifi, babu abin da zaka yi a duniya ka iya biyan shi, sai in zaka same shi a matsayin bawa ka siye shi ka yanta shi, to shine zaka iya biyan shi, saboda bauta bala'i ce. Shi yasa Allah ya ce da ya kawo ya ce wa ma adraka mal aqaba, sai ce fakku raqaba, yanta bayi shine na farko. To da haka sai Allah ya ce ka tuna lokacin da kake faɗa akan wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi masa ni'ima, kai ma kai masa ni'ima. To da ya taso bayan yanzu an yanta shi, yana son zai auri Zainab bintu Jahash. Ita kuma Zainab bintu Jahash ba Qurashi ce yar asali. Sai ya zamanto tana ganin kaman ci baya ne, ita tana ba Qurayshiya yar asali a ce ta auri bawa wanda yanta shi aka yi asali. Sai ya zamanto ita bata gamsu ba, danginta ba su gamsu ba. A kansu ne Allah ya saukar da wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, bai yiwa ga namiji mai ansa sunan imani ko mace, idan qadallahu wa rasuluhu, idan Allah da manzon Allah suka hukunta amran, wani al'amari, an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim, mutun ya ce wai shi yana da zaɓin yi ko bari. Allah ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzon Allah, faqad dalla dalalan mubina. To da suka haƙura aka yi aure, to sai aka zo ana samun matsaloli. Sai ya ɗauko ƙara, sai kawo Annabi ya ce abu kaza ya faru, abu kaza ya faru. Sai manzon Allah ya ce masa amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka riƙe matarka, ka yi haƙuri, ka je ka ji tsoron Allah. Ko kuwa Allah madaukakin sarki ya ce wa takshan nas wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana ɓoyewa mutane a ranka abin da Allah subhanahu wata'ala kuma sai ya bayyana shi. An gane? Saboda matsalar tana da nauyi. Yaro ya taso ƙarƙashinka, a farko ma ana kiran shi da sunanka, wane ɗan wane, Zaidu bin Muhammad. Ya je kai ka nemo mai aure aka bashi, yanzu kuma an ce ana so isaki matar shi yaron, kai ka aure ta. Eh, mai Gashuwa ko ka gani? To kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san Allah ya fara mai ishara, saboda wancan abin na tabanni da Larabawa ke, Allah yana so ya rusa shi. Yasa ya ce wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi wa taksha nas, kana jin nauyin mutane dan matsalar tana da nauyi, amma wallahu ahqqu an taksha, Allah shi ya fi cancanta ka ji tsoron sa. Falamma qada Zaidun minha wataran, lokacin da Zaidu wato zartar da hukuncin sakin ita Zainab bintu Jahash din, saboda kada ma a zo a yi ta cece ku ce a nan doron ƙasa, Allah sai ce zawwajnaka ha, sai muka ɗaura maka aure da ita daga can saman sammai guda bakwai. Allah ne ya ɗaura auren da kansa, wanda suka zama shaidu gurin ɗaurin auren su ne mala'iku. Allah sai ya ce likai la yakuna alal mu'minina harajun Fi adiya'i fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Sai ya ce wa kana amrullahi maf'ula. To da ya gama ne sai ya ce ma kana alal nabi min hardin fi ma faradallahu la sunnatallahi fil ladina khalu min qabl. Sai ya ce wa kana amrullahi qadaran maqdura. To a wannan siyakin ne Allah ya hada, ya ce su manzanni na Allah su ne waɗanda alladhina yuballighuna risalatin lahi, suna isar da saƙon Allah, wa yakhshawnahu, sannan suna jin wa wala yakhshawna ahadan. Kaga waccan watakshan nas, in ka hada ta da wannan akwai karo, domin Allah ya ce watakshan nas wallahu ahqqu. Sannan Allah ya sake hada annabawan ya ce allazina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawna hu wala yakhshawna ahadan. To wancan na farkon sai ka fassara shi da cewa manzon Allah yana jin nauyi, ba yana jin tsoro ba, saboda Allah ne ya ce wala yakhshawna ahadan illa Allah, saboda na kira ce a siyaki da na fayu. Ba annabi ba, duk annabin da Allah ya turo ce isar da saƙon Allah, ba sa jin tsoron kowa gurin isar da saƙon Allah. Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa wato a wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah, sai ce wa kafa billahi hasiba. Allah subhanahu wata'ala ya isa ya zamanto mai ainihin wato hukunci ko mai hisabi ainihin wato akan wannan matsalar da ta faru. To da aka yi wannan ne shine Nana Aisha take faɗa da bakinta mai albarka, Allah ya ƙara mata yadda. Tana faɗa a cikin hadisin da ya zo a littafin al'imamu Muslim. Nana Aisha tana faɗa tana cewa abubuwa guda uku lokacin da Urwatu bin Zubair ya zo yana mata ainihin wato tambaya a kansu, ta ce duk mutumin da ya baka labari a kansu, ta ce to ƙarya ike maka. Lokacin da a Masruq ya ce kuntu muttaki'an, na kasance na shingida inda Aisha, a wajen Nana Aisha. Tunda mun ce ko da annabi ya bar duniya ya batta da shekara 18, ba za ta gama idda ba, ballantana wani ya aure ta, dan matar annabi ce duniya da lahira. Faƙala sai ce, sai take cewa ya aba Aisha, salasun man takallama bi wahidatin minhunna, ababe guda uku duk wanda ya maka magana na ɗaya daga cikin su, faqad a'adama alillahi alfirya, to ya wato ya yi ma Allah ƙarya mafi girma. Qultu, sai na ce in ji Masruq, ma hunna, me su? Qala, sai ta ce masa man za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama ra'a rabbahu. Ta kawo wannan matsala ta farko. Sannan matsala ta biyu shine sai take faɗa cewa duk mutumin da ya ce maka manzon Allah ya ɓoye wani abu da Allah yi masa umarni ya ce ya isar, to wannan mutumin ya shirga ma Allah ƙarya, kuma ƙaryan ma mafi muni, mafi girma. To shine malam a nan yake faɗa cewa daga cikin usul na ahli sunnati wal jama'a a babin aqidar mu, annahum yashhaduna li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu ballaga risalati rabbi. Mu mun shaida cewa manzon Allah ya isar da saƙon Allah, kuma babu abin da annabi ya rage. Duk abin da Allah ya ce annabi ya isar, manzon Allah ya isar. Sannan wa adda amanatahu, kuma annabi ya bayar da amanar da Allah ya bashi. Wa annahu nasaha al'umma, kuma annabi ya yi ma al'umman nan duk abin da ya kamata a yi mata. Wa min kamali nusuhi, daga cikin cikan nasihar da annabi lahum ga wannan al'ummar sallallahu alaihi wasallama, annahu ma taraka khairan, manzo Allah bai bar wani alkhairi ba illa wa dallahum alaihi, sai da ya nuna ma al'umma ya ce tayi. Wala sharran, sannan manzo Allah bai bar wani sharri ba illa wa haddarahum minhu, sai da yayi wa al'umma gargaɗi da kashedi da jan kunne, ya ce to kowa ya kiyaye shi. Wa inna mimma haddarahum minhu, to daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yi mana gargaɗi da kashedi da jan kunne a kansa, alguluwa, wuce gona da iri, fi jami'i suwarihi wa ashkalihi, a cikin dukkan surar guluwi da ashkal ɗinsa, sawa'un fi aqaidihim, a babin aqida ne, kada ka zo da sunan Ahlus sunna, billahi lazi shedan na iya ɗiba ka ka wuce gona da iri a babin aqida. Wa ibadatihim, a wajen ibada, Shedan na iya biyo maka ka wuce gona da iri. Wa hatta adabihim wa sulukihim, hatta abin da ya shafi adab da suluk. Wal idami amrul guluwi, saboda girman al'amarin wuce gona da iri, wa shiddati khatarihi, da tsananin hadarin da yake da shi alal adiyan, akan addinai. Anzalallahu ta'ala, Allah ya saukar da fi sha'anihi, a cikin sha'anin guluwi, ayatin kathiratan, ayoyi masu yawa, tahdiran, saboda gargaɗi da kashedi da jan kunne, li hadhihi al-umma, ga wannan al'ummar, min rukubi hadhihi al-matiya, na hawan wannan abin hawa. Asalin al-matiya, abin hawan da in aka hau, saboda garantin da yake da shi, ko kifewa baya yi. Wa min as-sayri, da kuma tafiya, fi hadha al-munzalaqi al-khatiri, a cikin wato tafiya akan wannan hanyar wacce take tana da hadari. Faqad qala tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki sai ya ce: ya Ahlul kitabi, ya ku wa'inda aka ba ku littafi, la tagalu fi dinikum, kada ku wuce gona da iri cikin addini. Wala taqulu ala Allahi illa al, ku kuskura ku faɗi maganar da ta shafi Allah in ba gaskiya ba. Wa qala azza wa jalla, Allah ya ƙara faɗa yake cewa: qul ya ahlal kitabi, kace ya ku Ahlul kitabi, la tagalu fi dinikum ghayra al, kada ku wuce gona da iri akan addini, ku yi ƙoƙari ku tsaya akan abin da yake shine gaskiya. Shi yasa ake son al'amura su zamanto tsaka tsakiya. Wala tattabi'u, sannan kada ku bi a hawa a qaumin, san zuciyar wasu mutanen da qaddallu min qablu, kafin wannan lokacin dama sun ɓace, wa adallu kathiran, sannan sun batar da yawa, da yawan da aka batar da su, wa dallu an sawa'i sabil, su kuma sun ɓace daga tafarki madaidaici. Fa fi hadhihi al-ayati al-ayati al-karima, a cikin wayannan ayoyin na Alqur'ani masu karamci, yu'atibu Allah ta'ala tabaraka, Allah yana zargin Ahlul kitabi fi guluwihim, a cikin wuce gona da irin da suka yi, fi dinihim, a cikin addini. Kuma kamar yadda muka sani cewa manzon Allah ya faɗi cewa duk abin da waɗannan suka yi, sai al'umman nan ta yi shi hazwan na ali bin na ali, kaman takalmi kafar dama da kafarwa hagu, duk da ɗabi'a da al'ada da addini. Jira za ka gani. Eh, ko kuwa yanzu ba jiya aka ce ta faɗo ba? Da Allah da aka yi ta buga knockout a garin nan, wayancan ne duna zalika suka yi ta buga, ko har da mutanenmu?
A mutanen
A gani? To wannan yana daga cikin abin da Annabi ya faɗa na mu'ujizarsa da ita tabbata,
Sosai sun tabbata da yawa.
cewa wallahi sai kun bi hanya waɗanda suke gaban ku. Da aka ce Yahudu da Nasara, ya ce to suwa in ba su ba? Manzo Allah ya ce wallahi in an samu wani cikin su wanda yana iya kwantawa da mamashi amfani da ita akan hanya, wallahi sai an samu wanda sai haka cikin wannan al'umma. Da kuma gashi kana kallo ana yi. Shi yasa al-Imam Ibn Qayyim ya ce kada mu yaudare kanmu. Yayin da Allah ya zo na magana akan Ahlul kitabi a Qur'ani, to kan mu ɗauka matsalar bata shafe mu ba, su ta shafa. Mu ɗauka ta shafe su, ta yi me? Dan dama dalilin baka labarin su, ba a so ne kai aiki irin nasu, shi yasa aka baka labarin su. Amma in ka ɗauka su ta shafa, kai bata shafe ka ba, to shikenan ka samu matsala. Sai yake cewa wattiba'ihimul hawa, da kuma bin su ga son zuciya. Wa yuhaddiru ummatal qur'ani, Allah madaukakin sarki yana gargaɗi ga al'umma alqur'ani, min ittiba'i sanani, dangane da bin hanyoyi, man qablahum wa ahwa'ihim, wa'inda suke gaban su da san zuciyarsu, san zuciyarsu. Allah yana gargaɗi akan wannan. Wa qad akbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma manzon Allah ya ba da labarin cewa annal guluwa, wuce gona da iri, ma halla fi ummatin, bai taba sauka cikin wata al'umma ba, illa kana sababan li halakiha, sai ya zamanto shine sababi na halakarta. Wadhalika asna'a bayanihi, wannan a tsakiyar lokacin da Annabi yake bayani, miqdara ma yajibu, gwargwadon abin da ya wajaba, an yakuna alaihi qadru hasa ramyil jamrati, gwargwadon sanda ake buƙatan a ɗauki tsakuwa wacce za a yi jifan jamra da ita. Kun san a Musulunci ba a cewa jifan shedan ba, ba haushe ne yake cewa me? A ramyul jamra ake cewa. Yawa wata bai rabiya ta je ta dawo, An ce kin jefa shedan ɗin, ta ce wai shedan ɗin na kankara ne. A to ta je ta ga gini, an ce mata ana jifin shedan, an ce kin jefa shedan, ta ce shedan ɗin na kankara ne. Ne to ka duba ka gani, wanda duk ya gani zaka ga wani in ya je zai yi jifan jamra, za ga wani da gwafa yake tafiya. Ba kwa gani? Wala wani da gwafa zai tafi. Eh, wani sai ya ja da bayan da kasan za a yi bala'i. Kun gane? Ana buƙatar a tsakiyar fa, hatta abin da ya shafi jifan jamra fa, wajen duwatsun da za a ɗiba a daidai lokacin annabi yake magana fa kada a wuce gona da iri. To wala wani in ya ji hadda takalmin shi zai haɗa ya jefa. Wani ma bayan ya nemo mun gulelan abu ya wurga, ya haɗa da takalmin shi, sai ya haɗa da zagi ma. Yana ganin kawai shi ɗan ne ya jawo musu matsala. Da yanzu duk wannan bala'in wahalar da yake sha na aikin hajji, da bata mata so ya sha wannan wahalar ba, na ka sai an taya mai zagi. An gane? To in ya zamanto a munasaba na jifan jamra, duwatsun da za a ɗiba, sai da annabi ya gargaɗin cewa kada a wuce gona da iri, a nemi duwatsu waɗanda suke tsaka tsakiya ƙanana. To kaga wannan shi yake nuna maka cewa a kowane irin abu guluyi yana iya zuwa ya shigo mutane ba tare da sun san guluyi ya yi mai ba, ya shigo. Hatta a gyaran masallaci ana guluyi ƙwarai, wuce gona da iri. Yaran nan na faɗa na ce a cikin asharatu sa akwai abin da malamai suka ce akwai mamdu, akwai mazmum. Masallaci nawa ne aka gyara su, gini ya kai gini, amma limamin masallacin yana fama da matsalar rayuwa? Wanda gara a gina masallaci da ginawa. Wuce gona da iri. Wasu guraren hatta kai ga ɗakin Allah za ka ga har da zinari ake mai kawa. To ba abin da shaidan bai shigowa ainihin wato ciki. Eh, yanzu tangimi da ake, ka je ka karanta duk littattafan tajwidi, za a ce maka babu wata madda da ake ja sama da harka shida. Eh, malamai sun karantar da mu alkur'ani a mustawa ta duniya. Na tambaye su akan tangiman nan, duk wanda ka tambaya. Amma ku kalli wajen tangimi yadda ake ja, kaga mutum ya ja karatu numfashinsa yana neman ya ɗauki. Eh, ana yin haka ko ba yi? Ana yi. Eh, da tangimin haka ne yana yin tangimi a wajen musabaka. Allah fa cewa Qur'ani nan fa inna ma yassarnahu bi lisanika wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikr. To hatta shi kansa tajwidin gulu yana shiga wallahi. Shi yasa wani in ka je zaka koyi tajwidi gurin shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, a isti'aza sai ai wata ɗaya ba a gama ba. Yadda zaka faɗa hamza da ainun ɗin a tsaya ai wallahi sai ai ta kakale. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ai wata ɗaya wallahi baka gama isti'aza ba a gurin shi. Duk yadda ka faɗa zai ce ba daidai ba ne, saboda guluyi, wuce gona da iri yayi me ya shiga ciki. Ka gani? To shine sai malam yake cewa wa tahdhirihi as-sahabata, da kuma gargaɗi da annabi wa sahabbai min al-guluwi, wajen wuce gona da iri, hatta fi qadar hasayatir rami, hatta wajen gwargwadon wato tsakuwar da za a yi jifa da ita. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah ya faɗa ice amsala haula'i farmu, sai ya nuna masa ya ce kwatankwacin irin waɗannan tsakuwa da su za ku yi jifa. Sun maƙala, sannan sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, iyyakum wal guluwa fi dini, ina muku kashedi da wuce gona da iri cikin addini. Fa innahu ahlaka man kana qablakum, domin shi ya hallaka waɗanda suke gabaninku. Al guluwa, fa innahu ahlaka man kana qablakum al guluwu fi dini, wuce gona da iri cikin addini. Wannan hadisi rawahu an-nasa'i fi sunanihi, kitabul manasik, babul tiqat al-hasa, wa ibn majah fi sunani wal lafz lahu, kitabul manasik, babu qadr al-hasar rami.
Wa sahahu Ibn Khuzaima fi sahihihi, sannan wa Ibn Hibban fi sahihihi, wal Hakim fil Musnad, wa qala an-Nawawi fil Majmu', mujalladi na 7, shafi na 180 71. Wa rawahu an-Nasa'i bi isnadin sahih ala shart Muslim. Wa kaza qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Iqtida' Iqtida'u Sirat al-Mustaqim kenan. Sannan ya ce wanzur as-silsila as-sahiha, raqami na 1283 lil muhaddith al-Albani. An fahimta ai? To shi yasa za ku ga manzon Allah yake faɗa cewa wannan addini yana da sauƙi. Yace walan yashadda ad-dina ahadun illa galabahu. Duk mutumin da izo yi tashaddud, ya wuce gona da iri cikin addini, to ka jira ka gani, addinin sa yafi ƙarfin sa, sai ya lalace wallahi. Kaka je ka cika gaba ka ɗibo abin da yafi ƙarfin ka, watsarwa za ka yi. Yau shi yasa mu a hankali a hankali muke bi. Da mu ba 'yan zafin addini ba ne, irin wannan zafin na wuce gona da iri da ƙa'ida. Yawwa, tunda Allah ya ce wa Annabi fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatgaw. Wannan wuce gona da irin da yadda aka umarni a tsaya tsaka tsakiya, muna nan. Yawwa, kama nahan Nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Annabi ya hana an itra'ihi, dangane da yabansa, wal mubalagati fi zalika. Ku duba ku gani, ai kowa dai ya san yaban Annabi yana da kyau, amma shi dan yana iya shigowa mutum ta wannan babin, ka ɗauki matsayin da yake ba na Annabi ka bashi, ko bai iyawa? Yana iyawa kuma yana yi. Wannan dalilin yasa kaga ya shigo ma yan bid'a ta wannan wato ƙofa din, ta wannan hanyar yabo din. Khashiyata wuqu'ihim, saboda jin tsoron afkawa al'umma, fil guluwi, ta fada cikin guluwi, wuce gona da iri, wa himayatan, da kuma tsare, listiqamatihim, wajen tsayuwarsu, alal manhajil haqqi, akan hanya ta gaskiya, wa tahdhiran, da kuma gargaɗi da kashedi da jan kunne, min mushabahatil nasara, daga yin kamanceceniya da nasara, fi guluwihim, wajen wuce gona da irin da suka yi, fi nabihim, akan annabinsu Isa alaihi salam, hatta ja'aluhu ilahan, har sai da suka ɗauke shi suka mayar da shi matsayin Allah subhanahu wata'ala. To akwai wanda zaka ga ba su ce na Allah ba ne, amma duk aikin da Allah ke sun ce wannan yana yi. Duk ilimin da Allah ya sani sun ce shi ma wannan ya sani. Allah na kashewa ya raya, shi ma sun ce yana yi. Allah yana azurtarwa ya talauta, shi ma sun ce me yana yi. To ballantana su ‘yan haƙiƙa, kaga su maganan cewa a'a, su a gurinsu kowa ma Allah ne, kuma karantarwa ce, kowa ma Allah ne, ka gani? To guluyi, wuce gona da iri, suka sanya shi ya zamanto ila. Wannan dalilin ya sa magana farko da Annabi Isa ya fara yi ran da ya zo duniya, da zai fara magana, da mutane suka tare shi, magana farko da ya fara masa shine qala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Atani alkitaba, Allah zai bani littafin Injila nan gaba. Waja'alani nabiyya, kuma Allah ya sanya ni annabi ne. Waja'alani mubarakan, Allah ya sanya ni mai albarka ne aina ma kuntu. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, Allah ya yi mun umarni in yi sallah, in ba da zakka matuƙar ina dare. Sai ya ce wa barran bi walidati, ya sanya ni in zama biyayya ga mahai, walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Da ya gama magana, Allah sai ya ce zalika Isa ibn Maryam. Mai maganan nan fa shine Isa dan Maryamu, ba Isa dan Allah ba. Qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun, kuma ita ce magana ta gaskiya wacce suka yi jayayya akan ta da kokonto. Allah sai ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Wallahi bai dace a ce Allah subhanahu wata'ala yana da ɗa ba. Idan qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun. In ya so ya zartar da wani al'amari, cewa kawai yake abu ya samu, sai ya samu. Ta wannan hanyar ya samar da Annabi Isa. Da aka cewa inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, shine. To sai ya ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Sai ya ce musu to Allah ubangiji na shine ubangijin ku, ku bauta masa. Hada siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici.
To shi yasa cikin jerin tambayoyin da zai masa gobe alkiyama, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam qul ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala wa idh 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, har azo inda Allah zai ce a anta qulta lin nasi ittakhiduni, kai ka ce wa mutane su riƙe ka wa ummiya da mahaifiyarka a ɗauki ilahaini min dunillah, a ɗauki haƙƙin Allah ku bi a baku a ƙyale Allah. Manzan Allah ya ce a cikin Bukhari kitabut tafsir, ya ce lokacin da Allah zai wa Annabi Isa wannan tambayar, ya ce wannan naman ƙirjin nasa da ƙirjin shine watarta isu fara'isu, da ƙirjin da naman yana bugawa a gaban Allah saboda firgici da tsoro. Sanda za a mai wannan tambayar, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, zai ce Allah subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqi, wallahi Allah ba zan iya abin da bani da haƙƙi a kansa ba. In kuntu qultuhu faqad alimta, Allah in na taɓa cewa a ɗauki matsayinka a bani, Allah ka sani, saboda ta'alamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, ka san abin da ke raina, ban san abin da ke cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne ka san duk abin da ya boyu. Yace ma qultu lahum, wallahi ban ce musu komai ba illa ma amartani bi, sai abin da ka bani umarni ka ce in ce musu shine an ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah ubangiji na ubangijinku. Falamma tawaffaitani, lokacin da ka ɗauke ni ka tafi sama da ni, kunta antar raqiba alai, Allah kafi ni kiyaye mai suke, wa anta ala kulli shay'in shahid, dama kai duk abin da ake kana halatta, kana ganin me ake. To wallahi ni ne san da ka ɗauke ni ka tafi da ni sama ban san me ya faru ba, amma kai ka san abin da ya faru. To kaga saboda kada a kai manceceniya da su, Annabi ya hana, yace kada a yi. A'a, faqala sallallahu alaihi wasallam.